Sa ɗan abu ne na duniya yake buƙata a ciki.
Yana tambaya akan mutum yana da wata buƙata yake so Allah ya masa, sai ya buge da nafiloli da azumi da sadaka, duk saboda ya samu biyan buƙata kaza, ta yadda in ya samu zai daina. A mana idan garin neman abu kaza ya sa ka fara, ta yadda in ka samu ma za ka ci gaba, wannan ibada ce, babu komi. Allah yana so ka yi tawassuli da wani aiki sai ka roƙe shi. Rabbana amanna bima anzalta wattaba'na ar-rasul faktubna ma'a shahidin. Wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawa'ida min al-bayti wa Isma'ilu rabbana taqabbal minna. So kana yin aiki kuma kana addu'a, wannan ya halatta. Amma bayan an gama kuma ka ci gaba. Annabi sallallahu alaihi wasallama daren da za a yi yaƙin Badar, ai ya kwana yana addu'a. Wannan addu'a duka yayi saboda me? Nasarar cin Badar. Daga baya ya daina addu'a, ya ci gaba. Amma addu'ar ranar Badar ba taɓa ganin irin ta ba. Wannan ya halatta. Idan wata buƙata ta zo ta musamman, sai ka tsaya ka dage da addu'a irin wanda sauran lokutan baka yi, amma daga baya za ka ci gaba a matsayin ibada, ko da bai kai kamar wani, tunda wannan special ne. Idan aka gama special duty da kake nema, to kuma ya ci gaba da yi, amma ba wai irin wancan ba. Amma ba a daina gaba ɗaya ba. Wannan ya halatta, babu laifi. Amma idan mutumin da bai san Allah yana nan ba, sai in yana da buƙata sai ya bashi cin hanci. Har wannan cin hanci ne. Sai ce to bari in yi azumi don zai sa Allah ya ban, amma azumi na wannan ne kadai. Allah bai cancanta yi masa azumi haka kawai ba sai in zai ban. Don haka bari mu yi tit for tat, ga azumi ka bani aiki, ga azumi ka bani miji, ga sadaka ka bani mata. Yana ba shi kenan ba zai sake sadaka ba. A wannan kuma ai ya koma yan fa idza rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu din falamma najahum ila al barri. Ba su san Allah ba sai in suna buƙata a wurinsa. Wannan halin mushrikai ne ai. Akwai mutanen da idan Ramalana ya zo, saboda suna target din Lailatul Qadr za su yi addu'a, sai ya azumi kuma ya ta sallah. Ana gama Lailatul Qadr an wuce azumi sai ya daina sallah da azumin da duk ba za ka same shi ba ci, sai Ramalana ta zo. Wannan ai ba imani ba ne. Kana fahimta? Baka neman Allah sai in kana neman abun duniya. Nan shine aikin Allah, sai ya baka, in ya baka shi kenan. Ko mutane da yawa masu irin wannan, ɗan kasuwa da 'yan siyasa, babban misali kenan. Ɗan siyasa akwai addu'a in yana neman kujera. Yawwa, ba shi ne wani ba ya gina masallaci a unguwarsu, Allah gafarta mana. Bayan ya gina masallaci sai ya shiga takara. Aka za ka yi ta jawabi, a saboda kishin addini kun ga mun yi wannan masallaci, saboda muna son addini. Ya gama duk jawabansa, mutane suna ji. Da kuma bai taɓa yin harkar masallaci ba, an yi ta nema baya yi. Amma da aka yi kusa da zaɓe sai ya yi kusa da gidansa, sai aka sa rumfa akwatin zaɓe a cikin masallacin, sai ya faɗi a akwatin. Ne da ya zo ya ce, na ce kaga mutane, na ce kaga mutane da butulci, na musu masallaci ma amma ba su zaɓe ni ba. Kaga da masallacin na me na akwatin zaɓe ne. To wannan Allah baya karɓa gaskiya. Eh, mutumin da bai san Allah, ai Allah maɗaukin sarki ba a yaudaransa ai. Allah ba a masa yaudara. Ba ka cewa saboda kana bukatan kaza bari ka nema, in an gama shi kuma ka gama, use and dump. Allah ne zaka masa wannan, Allah ba a masa wannan ko kana. So in wannan da kake tambaya haka ne, in wancan ne ma haka ne. Amma ba laifi ba ne ka ƙara giya sosai lokacin da kake nema, kuma dama ka saba kana addu'ar ka, kana nema a wurin Allah. Amma yanzu da aka zo nema sai ka ci gaba, ka ƙara, ka ce a taya ka ma ka yi ta yi. In an zo an gama kuma ka koma normal, amma ka ci gaba da ibada ga Allah. Amma yanzu baka san Allah ba sai in buƙata ta tashi.
Ana aikin banza ne, kuma Allah ma baya karɓa. Inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin. An gama? Na'am.
Assalamu alaikum.
Salam.
Mutum ne yana sallah, yana aikin ibada ya amma kuma cikin ayyukansa za ka tarar da shi yana zalunci, yana cin amana misali an bar shi. Kaga sai na yi manyan kaba'irai ba. To shi a matsayin wannan manyan kaba'irai.
Yana mene? Aha.
To a matsayin wannan ibada da shi
Kuma yana me?
yana zalunci.
Na ji dai kafin shi kuma yana me?
Yana kuma manyan kaba'irai haka. To ya matsayin wannan ibada da yake?
Oh, mutum mai ibada kuma yana laifuffuka?
Sai irin waɗannan manyan.
Eh, mutum yana ibada kuma yana laifuffuka, ko ne na zaman kansa ne. Allah baya kin karɓar aikinka don kana laifi, sai dai laifin da ke rusa aiki. Laifin da ke rusa aiki shine shirka tun a nan duniya. Wannan kan kana yi, la in ashrakta la yahbatanna amaluk. Amma in kana laifi kuma kana ibada, to kowanne za a karɓa, za a karɓi ibada kuma za a karɓi laifin. In an je can shine ai za a yi fa amma man tsakulat da kuma wa amma man khaffat, sai a auna a ga wanne ne yafi yawa. Zaka kai ne zaka gwada tun daga yanzu ka ga wanne ne yafi yawa. Kuma tun daga nan ma mutum na gaskiya sai a auna wannan auna nan zai ci ko zai faɗi. Ai calculation ɗin iri ɗaya ne, kai da kanka zaka iya ganewa. Wa akharuna atarafu bi dhunubihim khalatu amalan salihan wa akhara sayyi'a asa Allahu an yatuba alaihim inna Allaha ghafurur rahim. To amma aikata kaba'irai baya hana mutum a karɓi aikinsa. Ma'anar inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar ba ta nufi don kayi sallah kayi aikin laifi ya nuna cewa ba a karɓi sallar ka ba, ba ka ba ne yake nufi. Sallan dai tana taimaka wajen karabu da wani abu, don Allah ce wasta'inu, nemi taimako a wurin Allah ta hanyar haƙuri da yin sallah. So in kana so ka rabu da laifi, ƙarfafa sallah yana sa ka bari. In kaga kuma kana ƙarfafa sallah kuma kana laifi, to sallan bata gama cika ba ne. Amma in ta cika, in Allah ya za ka daina. Kuma in kai da sincerity cewa da gaske kana so ta hana ka ne, za ta hana ka. Sai ka ce amruhu ila Allah, al'amarinsa zuwa ga Allah ne. Baka cewa wani dan an mutu ana wuta, ba ruwanka. Yawa, amma wanda bai da imani ya mutu, wannan yana wuta tabbas. Amma ko meye laifin mutum ne ba kafirci ba ne, to baka sani ba, kawai ka bar shi. Kuma komi ƙarfin imaninsa kuma baka ce na aljanna. Sai annabawa, sai sahabbai, su ne kadai ake cewa suna aljanna. Amma in mutum ne bi ainihi, yanzu don ka rantse da alqur'ani ka ce Abubakar da Umar da wane ne da ka ce suna aljanna, ai ba sabon labari ka faɗa ba. Kafin ka faɗa ma wa ya riga ka? Annabi sai salama ya riga ka. Kana fahimta? Yawa, amma yanzu a aqidar Ahlus sunna wal jama'a baka faɗa wani babban malami na sunna da ka san ya rasu ko a ƙasar nan ko a ka ce wane yana aljanna, ba a haka. Sai dai muna fatan yana aljanna. Yanzu abin da duk na faɗa akan abban nan, ai addu'a muka yi Allah ya sa yayi shahada, amma baka ce ai wane shahidi ne, ba a haka. Allah ya wuce a masa haka, sai wanda shi da kansa ya faɗa, sahabbai shi ya faɗa, radiyallahu anhum wa radu anhu wa a'adda lahum jannat. Kaga duk su yan aljanna ne, kuma ya haɗa su duka ya musu kuɗin goro, ya ce duk yan aljanna ne, amma in ban da su ba wani da zaka nuna ka ce. Ka fahimta? Na'am.
Malam, kan tambayar shi ne, akwai na uku abin da ya faɗa da ba, ya ce kuma yana cin amana. So cin amana
A'a, su ne shi yasa na ce ma za a karɓa duka, ya za a yi daga baya kuma za a je da su duka, da cin amanansa da zaluncinsa da sauransu, sai an je can ne sai a raba. Ina ce ma za a auna. Idan mutum ya ci amana kuma ya yi ibada, to idan ibadarsa ta fi amanar yawa, za a ɗebi ibadar ai a biya ɗan amanan, sauran wanda ya rage zai shigar da shi aljanna. Amma in ya da amanar ta yi yawa ta fi ƙarfin wannan, to za a ɗebi amanan a biya, in bai gama biya ba a ɗebo laifin su a ƙara masa shi kuma ya je wuta. Wannan duk ban cika bayanin ba, saboda ai kowa ya gane yadda za a ƙare, tunda na ce duk za su je. Allah ba zai ƙi karɓar aikinka don kai kana kaza ba, za a je, amma aikin yana da amfani, ko kai ka ci ko wanda ka ci amanansa shi ya ci. Ina fata ka fahimta. Yawwa.